أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 13 ga watan 12 shekara ta 2018 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 5 ga watan Rabi'u Sani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma, muna nan a cikin Suratul Nisa'i aya ta 71, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Shi gidan ayar ko? Eh, kuri ne ma wajen, ba babbar magana. To, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana yau kuma kan maganan yaƙi. Yace, ya ayyuhal ladina amanu ko? Ya ku waɗanda suka yi imani, menene? Khudhu hizrakum, ku riƙi hanzarinku, ku zauna akan shirinku, akan ɓangaren yaƙi wanda za a je a taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaƙi. Ko da kun dawo daga yaƙi ko a wajen fagen dagan, to dai ku zauna akan shirinku, makaminku na hannunku, sannan kuna zaune akan shiri. Da an ce kararraf, ba sai kun sake shiri ba, sai fara aiki kawai. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce, khudhu hizrakum, ku riƙi hanzarinku, ku zauna kan shirinku, fanfiru subatin ko ku fita wato kaɗan kaɗan. In kun zo fita tafiya yaƙi ɗin, a samu ɗan wani ɓangare su ɗan fita, a samu waɗannan su ɗan bi su daga baya, fita dai irin na hila wanda za a je a yi matakara, a je a game a can. Aw infiru jami'a, ko ku fita gaba ɗaya a haɗe. Wannan da duk irin fitan da kuka yi, Allah ya yarda. Abin da ya sa aka ce subatin kenan, in an fita an barka akwai laifi. To amma don ka zauna, kun zauna kuna jiran ku gama shiri ku bi ɗan uwanku, wannan kuma barin ku da aka yi babu laifi. To shine Allah ya ce ku fita subatin kaɗan kaɗan, wannan su fita, an jima wannan kuma su haɗu su fita, wannan babu laifi. Aw infiru jami'a, ko kuma ku fita gaba ɗaya a haɗe a gu ɗaya. Wannan duk irin fitan da kuka yi, Allah ya yarda. Wa inna minkum.
وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي، قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Allah ya ce wa inna minkum, lalle daga cikinku, yanzu dai an yarda ku irin wancan fita, to amma fa lalle daga cikinku laman la yubatti anna, laman la yajlisanna, wato akwai masu zama su ki fita. Manzon Allah ya fita da sahabbansa, su kuma su noƙe su zauna su ki fita gaba ɗaya dindindin. Shi ne laman la yubatti anna. Fa in asabarkum musibatun ko, in sun ki fitan nan, ku kun tafi tare da manzon Allah, an je an yi yaƙi, sai aka samu yaƙin ku ya karye, shine musibatun kenan. Kafirai sun ci gaba ba a kan ku, kun dawo abin da bai yi daɗi ba. Ƙala, sai wa'annan mutane su ce, qad an'ama Allahu alayya. Duk wanda ya ƙi fita sai ya ce, qad an'ama Allahu alayya, Allah ya min ni'ima, Allah ya taimake ni. Ni ma da na fita tare da annabi da mutanensa, yanzu da an min jina-jina ko da an kashe ni. Jama'a kun ji munafukai. Da ce qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida. Yaushe ne Allah ya taimake ni, ya mini ni'ima a lokacin da ban kasance da annabi da jama'arsa ba daga cikin masu halartar yaƙin da ni Allah ya taimake da ban je ba.
Jama'a, kun ji munafukai abin da suke wa manzon Allah kenan, wai ba su je yaƙi ba, yaƙin manzon Allah ya samu raunana. Suke ce Allah ya taimake su da ba su kasance tare da annabi da sahabbansa wajen halartar yaƙin ba. In lam akun ma'ahum shahida. Wala in asabakum
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة، كأن لم تكن بينكم وبينه مودة، يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Wala in asabakum fadlun, idan kuwa falala ta same ku, aka dawo da bayi, aka dawo da dabbobi, aka dawo da tsaban dukiya, ya yi nasara, an samu ganima irin wacce ake nema. La yaqulanna min Allah, daga Allah, Allah ya taimaki manzon Allah da jama'arsa sun samo irin wannan ganima, yaƙin su yayi nasara. La yaqulanna, wannan dai ire-iren waɗanda suka zauna su ki fita, kowannen su zaka ji yana cewa la yaqulanna ka allam takun bainakum wa bainahu mawaddatu. An ce takun, a wata kira'an kuma yakun bainakum wa bainahu mawaddatu. Kowanne suna da gaskiya kuma kowanne ta yi daidai, domin dama ai yakun kamar ya shafi namiji, takun kamar ta shafi na mace. Yan uwa musulmi, wato takun mace ce ga'iba, yakun namiji ne ga'ibi. Don haka me yasa suka ce takun? Ai don kasancewa faɗan mawaddatun, ita mawadda wato mace ce. Yan uwa musulmi, ga ta nan ta'un ta anisi aka mata. Don haka ake ce ka allam takun bainakum wa bainahu mawaddatu, wato ka ce wata soyayya bata kasance tsakaninsa da tsakanin sahabban annabi da suka samo wannan ganima ba. Wato bayan an samo yaƙi, an samo ganima, an zo ana rabo, mutumin nan da yake zuwa yaƙi zai zo yana ce sannunku, sabon annabi su ƙyale shi, ko kula shi ba za su yi ba, don me yake zuwa yaƙi? To a wannan ne yake wannan irin cewa ya kai tonsa kenan. Ka Allah da kun baina kuma baina huma mawaddatun, shine mai faɗan cewa kamar tsakanin ku da tsakanin shi ba wata soyayya, wane ba ku san mu ba ne da ba muna tare ba. Shine irin wannan kalma. Ya laita ni wannan mutumin tunda ba a kula shi ba balle a ce yayi tsammanin samun ganima, sai ce ya laita ni, ya kai to na nika na lalace. Kuntu ma'ahum, ina ma da na kasance tare da su a wurin yaƙin nan, fa afuza in rabauta fawzan rabo azima wanda yake mai girma, ni ma yanzu daga ni za a riba ɗumbin ganiman nan. Ka ji wani damar da zai yi akan bai samu ganima ba. To ka ji munafukai abin da suke a yaƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce:
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Saboda haka maimakon wannan nadama, ga dai asarar mutum in yi bai tuba ba wuta zai tafi, sannan kuma ga nadama bai samu ganima ba, duk abin ya dame shi. To saboda haka irin wannan al'amari mutum kada ya kasance a cikinsa, ya ku musulmi. Don haka kowane musulmi falyu qatil, ya je ya yaƙi fi sabilillahi, ko wa zai je ya yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah. Kada manzon Allah ya fita yaƙi tare da sahabbai, kai ka ce kai musulmi ne ka zauna a gida. In ka yi haka mutum ya faɗa musifa. To shine Allah ya fara yuqatil, kowane musulmi ya tafi ya yaƙi fi sabilillahi, wato domin ɗaukaka kalmar Allah. Yace wa za ku yaƙa? Allazina yashruna alhayata ad-dunya. Ismul mawsul din shine maf'ulun bihi. Allazina yashruna alhayata ad-dunya, wanda suka zaɓi rayuwar duniya, wayannan kafirai da suka ce ba za a yi addini ba sai dai harkar duniya kawai, ba za ku bar ku yi addinin ku ba. Allah ya ce su za ku yaƙa. Shine allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirati, ko wato suka zaɓi rayuwar duniya a madadin lahira. Allah ya ce to su za ku yaƙa. Wa man yuqatil fi sabilillah, duk wanda ya tafi yana wannan yaƙi, yana jihadi Kuma fi sabilillahi, domin ya ga addinin Allah ya ɗaukaka, ya yi sama. Yace fa yuqtal, aka kashe shi, aw yaghlib, ko kuma yi rinjaye, to fa sawfa nutihi ajran azima. Allah ya ce da sannu za mu ba shi lada, lada kuma da yake mai girma, shine sakamakon aljanna. Sai ya ce,
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Wa ma lakum, me ya same ku ko me ya gadaran ku? Allah ya yi ku kuma ya muku arziki, kun zama musulmi tare da manzon Allah. To me yasa alla tuqatilu ko la tuqatiluna, ba za ku je ku yi yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah ba? Me yasa? Allah ke tambaya. Allah menene? Wal mustad'afina min ar-wildani, min ar-rijali, ga raunana daga cikin mazaje, akwai guragu, akwai makafi, akwai marasa lafiya, duk suna zaune a gida, ba za su iya tafiya ko ina ba, in an kawo hari su ba su iya gudu. To don me ba za ku yi yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah, ku kare haƙƙin waɗannan mutane daga tozarta ba? Allah ke tambaya. Wal wildani ko wan nisa'i, ga mata waɗanda su ba za su iya yin yaƙi ba. To ku masu lafiya kuna musulmi, me yasa ba za ku yi yaƙi ku kare haƙƙin waɗannan mutane ba? Wal wildani, da yara ƴan ƙanana waɗanda su ba su isa tafiyan yaƙin ba, waɗanda duk in aka kawo hari aka ci ku da yaƙi, duk nau'in nan da aka faɗa, ai ya tozarta, ba abin da zai iya yi. Allazina la yastati'una hilatan ko allazina, waɗanda yaquluna, suke cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahluha. Allah ka fidda mu daga wannan alƙariya wanda mutanen alƙariyar nan azzalumai ne. Allah kar ka bari mu tozarta, kullum fatan su kenan. To ku kuma ga ku da lafiya, don me ba za ku yi yaƙi ku kare addinin ku, ku kare mutuncin waɗannan mutane daga tozarta ba? Allah ke cewa wa malakum yasa? Yan uwa musulmi, waɗannan mutane nau'i guda uku, da mazaje raunana, da mata, da yara 'yan ƙanana, wato waɗannan ana yaƙi domin a kare mutuncinsu, domin in an ci ku da yaƙi suke tozarta, kuma a yi musu abu babu daɗi, ɗan uwa musulmi, kuma a zo a kwashe su a matsayin bayi. To don haka Allah ke cewa a tashi a kare musu haƙƙi, sannan addinin musulunci ya ɗaukaka. Wal wildani allazina ko la yastati'una hilatan, suna ce akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahluha, suna ce waj'al lana min ladunka waliya, Allah ka sanya mana mai kare mana haƙƙin mu, shine waliya, wanda za su tsaya akan haƙƙin mu kar mu tozarta. Waj'al lana min ladunka nasira, Allah ka sanya mana mai taimako ya taimake mu. To waɗannan nau'i guda uku, kun ji abin da suke faɗa, ba za su iya komi ba sai wannan addu'a. Don haka Allah ya umarce ku, ku masu ƙarfi, ku tashi ku yi jihadi, ku kare haƙƙin waɗannan mutane, sannan kuma addinin musulunci ya ɗaukaka, kar a zauna a gida. Sai ya ce,
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Allah ya ce, allazina yuqatiluna fi, allazina amanu, waɗanda suka yi imani, yuqatiluna, suna yin yaƙi, suna yin jihadi, fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar Allah. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta kuma, yuqatiluna, suna yin yaƙi su kuma, fi sabili tagut, domin gumakansu da kare addininsu na gargajiya, da kare addininsu wanda ba Allah ya tsara shi ba. Don haka ashe kenan kun ga nau'i biyun nan, Da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kowa yakan tashi ne ya kare addininsa iya rayuwarsa. Don haka kowa daga cikinsu in ka taɓa masa addininsa, kamar ka taɓa masa hanta. Haka ne ko ba haka ba? Don haka suke jin idan ka aibanta musu gumakansu, sai su ji kamar su zagi Allah, su kuma ba abin da ya dame su. Domin yadda kake jin naka addinin, haka suke jin nasu addinin. To Allah ke cewa waɗanda suka yi imani su yuqatiluna fi sabilillahi, suna yin yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah, su ga addinin musulunci yayi sama. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafurta kuma, yuqatiluna, suna yin yaƙi fi sabili tagut, don su kare, wato su tunkuɗe wa gumakansu, su tunkuɗe wa addininsu, wato wannan abubuwan da ake tsoron kar ya cin musu. To kaji kowane nau'i ga abin da yake, ɗan uwa musulmi. Wallazina kafaru qalu da faqatilu awliya ash-shaytan. To sai Allah ce ku musulmi ku tashi ku yaƙi auliya ash-shaytani, wato masoya shaytan, masu kare addinin shaytan, masu kare addinin gumaka, da sun zo za su taɓa ku, to ku tashi ku kare addinin ku, ku yaƙi tare da su, ɗan uwa musulmi. Faqatilu awliya ash-shaytan. Allah ce inna kaida ash-shaytani, kar ku ji tsoron su, komai ƙarfin su, komai makamin su. Inna kaida shaytani, domin lalle shirin shaytan, tanadin shaytan, ko yaya yake da ƙarfi, Allah ya kana da'ifa, ya kasance mai rauni ne. Domin ko in kun tashi, Allah Ubangiji zai taimake ku akan su. Sai ya ce,
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس، إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Allah ya ce alam tara, baka gani ba, ilal ladina, zuwa ga waɗanda, ƙila lahum, aka ce da su, kuffu aydiyakum, ku kame hannayenku, a dakatar da yaƙi. Kun ji abin da Allah ya faɗa musu, kuffu aydiyakum, ku kame hannayenku, ma'ana ku dakatar da yaƙi, amma wa aqimus salata, ku tafi ku tsaye da sallah, kar ku bari sallah ta wuce ku. Kun ga nan Allah ya yi izini su dakatar da yaƙi, amma a dage da tsaye da sallah kamar yadda aka saba. Falamma kutiba wa atu zakata, kuma ku ba da zakka daga cikin dukiyoyinku. Falamma kutiba alaihimul qitalu, Allah ya ce to lokacin da aka wajabta musu yaƙin, aka ce to a fita, lokacin fita yaƙin yayi, Allah ya ce to ga abin da suke yi. Kutiba alaihimul qitalu ko idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa, sai ga wasu yankin jama'a daga cikin su musulmi, yakhshawna an-nasa, suna jin tsoron mutane kafirai, wato ba za su iya fita ba, suna sun tsoraci kafirai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ka khashiyatin lahi, yadda ma suke jin tsoron kafirai tamkar yadda ake jin tsoron Allah. Jama'a kun ji, in dai ka ji tsoron kafiri kamar yadda kake jin tsoron Allah, kaga yaƙin ka ya karye. Don haka khashiyatin lahi, Allah ya ce au ashadda khashiya, ko ma suna jin tsoron arnan fiye da yadda ake jin tsoron Allah. Kaga abu ya lalace ke. Kaga abu ya lalace, ɗan uwa musulmi. Au ashadda khashiya, ya ce wa qalu, suka ce rabbana, ya ubangijinmu, lima katabta alaina alqitala, don me ka wajabta mana yaƙi tun daga yanzu? Kaga lalacewa ta shigo ke. Laula akhartana ila ajalin qarib, me ya hana ka ɗan jinkirta mana, ka dakata mana zuwa ga wani ɗan lokaci qarib wanda yake na kusa, mu gama kintse-kintsen mu, ya Allah? Wato ya za ka ce mu kai yanzu? Kaga dai lalacewa ta samu waɗannan yan ba musulmi. Allah ya ce kul ko mata'ud dunya qalil, ka faɗa musu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, su yi ƙoƙari su fita su daina bin wannan rayuwar duniya, ka ce su mata'ud dunya qalil.
Amfanin duniya fa kankani ne, ko ya ƙare ko kai ka ƙare, dole an saba wannan al'ada, ɗayan biyu sai ya auku. Dan ba musulmi. Wal akhiratu, lahira, a samu lahira, a ce an tada kiyama, yau mutum aljanna zai tafi dai. Allah ya ce khairu, wannan shi yafi daga samun duniya ko kuma rayuwar duniya, amma liman ittaqa, ga wanda ya tsare dokokin Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Za ku qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Allah ya ce ku tafi ku je ku yi yaƙi, in an tada kiyama za a ba ku sakamakon ku, wala tuzlamuna fatila, ba za a zalunce ku ba ko da irin ɗan rigar dibinon nan ko kuma ɗan ƙanƙanin tsirin dibinon nan, ba za a zalunce ku kamar haka ba. Don haka za a ba ku sakamakon ku in kiyama ta da Allah ya mana alƙawari. Sai ya ce:
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Ya ce mana aina ma takunu, rashin zuwa yaƙi ba shine ya sa ba za ku mutu ba, sannan tafiya yaƙi ba shine zai sa ku mutu ba. Allah ya ce aina ma takunu, duk inda kuka kasance, a gida ne ko a wajen yaƙi, idan Allah ya tashi kashe ku, yudrikumul maut, mutuwa za ta riske ku. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Duk a inda aka kasance, kan hanya ne ana tafiya, ko ana gida ana kwance, wani ma yayi bacci ba tashi da shi ba, wani kuma a fagen dagan, wani kuma an je an yi gumurzun ko kaya ba ta soke shi ba. Don haka aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum, inda kuka kasance, ko da kun kasance fi burujin, a cikin dogayen gidaje, mushayyada, wanda aka musu kyakkyawan tsaro, an gyara su, ga dogin katanga, ga bab waya a sama, ga dai kawai dai gidan ba zai shigo ba. To kuwa irin waɗannan gidaje kuke, in mutuwa ta zo ba za ta shiga. Eh, wa an saba wannan ko ba saba ba? Mutuwa ta shiga har cikin gidan shugaban kasa, ta ɗauki shugaban kasa. Mu da ƙasar nan kaga Allah ya nuna mana haka. Eh, ko ba haka ba ne? Ga tsaro, masu tsaro ba su san an yi hakan ba, sai dai su ma a fito a ba su labari a ce fa oga lokaci yayi. Jama'a, ƙasar nan an mana wannan aya. To iyakan walau kuntum fi burujin mushayyada kenan. Wa in tusibhum hasanatun, ko idan wani kyakkyawan abu ya same su, ya Rasulullahi, an je yaƙi an ci nasara, ya ƙulu, sai su ce hadihi min indillahi, wannan daga Allah ne, Allah ne ya taimake su ya ba su nasara. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan kuma mummunan abu ya same su, wato yaƙi ya karye ko wata musifa ta daban ta same su, ya ƙulu, sai su ce hadihi min indika, wannan kai ka ja musu ya Rasulullahi. Wato ya ɗayyaro bi an ka kenan, sai su shu'umci da kai ya Rasulullahi, su ce wannan abun da kake gudanarwa shi yasa ka jawo musu wannan musifa ta same su. Yan uwa musulmi, ka ji abin da suke faɗa. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, kullum min al-musibati wa min al-fadli min indillah. Ka ce da su da musifa din da falalar da kake samun su, ka ce duk daga Allah yake zuwa. Fa ma li haula ila qaumi, me yasa irin waɗannan mutane wanda in musifa ta same su su ce manzon Allah ya ja musu, in falala ta zo musu ce Allah ya ba su, dama ya saba ba su tun kafin a aiko manzon Allah, me yasa suke irin wannan abubuwa? Fa ma li haula ila qaumi, me yasa irin waɗannan mutane la yakaduna, ko ba sa kusantar, yafqahuna hadisa, su fahimci zancen Allah? Yanzu bayanin da Qur'ani ya musu nan ne, yaya aka yi ba sa fahimtar zancen Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا.
Ma asabaka.
وكفى شهيدا.
Ma asabaka, duk abin da ya same ka ya Rasulullahi, da kai mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk inda musulmi yake, abin da duk ya same ka na musifa ko min hasanatin, kyakkyawan abu da ya same ka na falala, fa min Allah, daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da ya same ka na mummunan abu wanda baka so ya same ka, Allah ya ce fa min nafsik, ai ma'ana ka binciki kanka da kanka. Ka bi inda Allah ya ce ka bi, ka yi abin da ya ce ka yi, domin shi yana da alƙawari tsakaninsa da mutane, ɗan uwa musulmi. Ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa ko falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan. Wato duk wanda ya bi abin da yake ya yi alƙawari zai rayar da shi rayuwa wacce take mai kyau. Ko da baka da kuɗi ne, to za a rayar da kai rayuwa mai kyau, kana imani da Allah, kana mai yarda da kaddara mai kyau ko mummuna, rayuwa mai kyau ta samu, ɗan uwa musulmi. Duk wanda ya bi Allah, to Allah zai masa haka. Don haka shi ɗan uwa musulmi, ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wa ma menene, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, wa arsalnaka lin-nasi rasula. Allah ya ce ya Rasulullahi, mun aiko ka zuwa ga mutane rasulan, a matsayin manzo wanda zai gwada musu inda za su bi, kuma wanda zai gwada musu inda kar su bi shi. Sai ya ce fa billahi shahida ko Allah ya isa mai shaida akan wannan abubuwa. Ɗan uwa musulmi, abin da duk Allah ya faɗa mana mu yi, kar mu yi tantama a kai, kar mu yi shakka a kai, mu je mu aikatar da shi. Wanda kuma ka rage mana wannan abu. Sai ya ce
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Allah ya ce man yuti'ir rasula, duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, faqad ata Allah, haqiqa ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Ati'u Allah wa ati'ur rasula, bayani ya gabata jiya. Don haka man yuti'ir rasula, duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, faqad ata Allah, haqiqa ya bi Allah. Yace wa man tawalla, duk wanda ya juya baya daga cikin Allah da manzo, fama arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aiko ka don ka kiyaye ba. In kai wa'azi ka ga ka taɓa wuri ka ga waye ya bi waye bai bi ba, ba mu saka wannan aiki ba. Da ka gama faɗa musu, manzon Allah, ka tafi gida, ka gama naka. Sai ya ce
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wa yaquluna, suna ce maka ya Rasulullahi, ta'atun, kullum abin da yake bakin su kenan, ai mun bi, mun yadda, mun yi imani. Allah ya ce fa idza barazu min indika, idan suka fice daga wurinka, daga wurin majalisanka ya Rasulullahi, bayyata qa'ifatu minhum ghayr alladhi taqul, wasu mutane daga cikin su sai su kwana suna bayyana ba abin da kai kake faɗa ba, sai su canza zancen da sun fita wajen ka ya Rasulullahi, sai su canza zancen da ka faɗa, kuma zancen da za su kawo in sun canza naka na batanci za su kawo, na taranka a wajen mutane, na nuna cewa kar a bi ka. Abin da suke yi kenan ya Rasulullahi. Bayyana ƙa'ida minhum ghayra alladhi taqul. Allah ya ce wallahu yaktubu ma yubayyituna. Allah kuma na nan yana rubuta duk abin da suke kwana suna faɗa a kanka na ɓatanci ya Rasulullahi. Don haka ashe kenan duk wanda ya faɗa wa manzon Allah wata magana da bata dace ba, ko manzon Allah ya yi magana mutum ya je ya canza masa, to Allah yana nan yana rubutawa. Wallahi yaktubu ma yubayyitun. Fa a'rid anhum, ka kauda kai ga barin su ya Rasulullahi, wa tawakkal ala Allah, ka dogara bisa ga Allah. Masu irin wannan babu abin da za su iya maka ya Rasulullahi, ka dogara ka riƙe Allah kawai. Wa tawakkal ala Allah, Allah ya ce wa kafa billahi wakila. Ai Allah ya isa ya wakili gaba ko bai isa ba? Ayo, Allah da zai wakilce ka kana bacci baka ma sani ba. Eh, ba su zama a kanka su ce to wani mataki za mu ɗauka mishi, kai baka wuri, shi ko Allah ya ce to bari mu wakilce ka kai kuma. Eh, ƙwarai da gaske.
Ko ya rusa su, ko kafin su tashi su aiwatar shi ya riga su. Ya kare ka ba sani ba. Don haka duk wanda ya riƙe Allah ya dogara gare shi, to ai fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi. Don haka Allah shine mai wakiltar mutum, bai san ma ya wakilce shi ba. Eh, baka jefa ƙuri'a ba, baka ko, amma ya wakilce ka. Don haka ne ya zama wakilinka, ya kare ka daga dukkan sharri masu sharri. Ubangiji ka kare kare. Sai ya ce:
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah ya ce irin waɗannan mutane, afala ya tadabbaruna alqur'ana, ba su tadabburi ne su lura da alqur'ani, su dubi yanayin qur'ani mana, su dubi tsarin qur'ani mana, su dubi yadda sigar qur'ani ya zo mana. Walau kana min indi ghairi llahi, su yadda mana cewa qur'ani da daga wani Allah ya zo, lawajadu fi ikhtilafan katira, da an samu saɓani mai yawa a cikinsa. Da yanzu da maganganu sun yawa, a faɗa a nan a je gaba a warware, a faɗa nan a je gaba a warware, da an samu ire irin wannan a cikin alƙur'ani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da yake daga Allah ne, shine ma'anan aka ɗauki kasiran ɗin, ba a faɗi ƙalilan ba. Yan ba musulmi, sai aka tafi kasira, aka ce lawajadu fihi ikhtilafan kasira, da an samu saɓani mai yawa, ai da ba daga wajen Allah yake ba. Ma'anansa da yake daga wajen Allah ba, ai ma wujidu qalilan, ba a samu saɓanin kaɗan ma balle mai yawa. Shine ma'anan ayar kenan. Ba a samu saɓanin ba ma ko da kaɗan ne, balle mai yawa. Ɗan uwa musulmi, Qur'ani daga bakaransa har nasu babu saɓani. Idan Allah ya faɗa, to za ka samu ayan da za ta zo kuma za ta ƙarfafa na bayan, amma ba wai a samu saɓani ba. Saɓani sai an fita cikin Alƙur'ani. Sai ƙwarai da gaske ma, dama duk abin da in an fita Qur'ani, abin dama gaba ɗaya akan saɓani aka gine shi. To zan ka bar da Alƙur'ani, Qur'ani ba shi da irin wannan. Sai ya ce:
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Allah zai ke ci waɗannan mutane ne ya same su da irin wannan mummunan ɗabi'a. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn, idan al'amari ya zo musu mai kyau na aminci, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an samu shiri mai kyau wanda ake so a tabbata a kansa, awil khawfi ko kuma wani al'amari na tsoro ya zo musu, a za'u bi, sai su ta wada shi a gari. Me yasa suke irin wannan? A za'u bi, sai su ta waɗa shi a cikin gari, su je nan su faɗa, su je nan su faɗa, su je nan faɗa. Me yasa musulmi ba sa riƙe sirri irin wannan? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan aka samu iza'a ko rediyo, wato sai su ta waɗa abun a cikin gari. Allah ya ce walau radduhu ila rasuli, idan al'amari na aminci ya zo ko na tsoro ya zo musu, da za su juyar da shi su mai da fatawan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa ila ulil amri minhum, ko su mai da shi zuwa ga majibitan al'amarin su wanda suka san abin. To inda suna haka, la'alimahu allazina yastanbitunahu minhu, da waɗanda suke istinbadi. Istinbadi shine ka taso labari, wato ka taso labari wanda yake mai kyau, ka zubar da mara kyau, shine istinbadi. Ko kuma ka tsamo hukuncin da ake so a tabbata a kansa, shine istinbadi. To da za su waɗanda suke istinbadi su gano zancen gaskiyar al'amarin, inda waɗancan mutane suna mai da shi zuwa ga manzon Allah ko zuwa ga ulil amri waɗanda suka san abin, ai da alimahu alladhina yastanbiquna min, da waɗanda suke istinbadi su gano gaskiyar al'amarin, la alimahu, ai da sun san shi. Domin al'amari ai sai wanda shi ne zai bayani. Yo, amma yaya ku tantance zance yadda yake ba kuna watsa shi a gari? Wannan ba daidai ba ne. Allah ya faɗa wa musulmi. La alimahu alladhina yastanbiquna minhu walaula fadlullahi alaykum.
Ba don falalan Allah da yayi akan ku ba na cewa ya sa muku ku tuba ya gafarta muku ba, wa rahmatu da rahmarsa ba, Allah yake da ya bar ku duka lattaba'tum shaytana, da kun bi shaytan. Wanda kuma suka bi shaytan makomansu ba kyau take ba. Illa qalila, sai dan kaɗan daga cikin ku za a samu mutanen kirki, da duk Allah ya sa kun lalace in ba don falalarsa da rahamarsa ba. To amma ya sa babin tuba, ya sa babin gafara. Kowa ya san yayi wannan in Qur'ani ya masa bayani, to ya tuba ya nemi gafara, Allah ya yafe masa. Sai ya ce:
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah ya ce wa manzon Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: faqatil, annabi Muhammadu, tafi ka je kai yaki. Jama'a, ko da umarnin shi kaɗai ne, ka je kai yaki. La tukallafu ko fi sabilillahi, kai yaki domin ɗaukaka kalmar Allah. La tukallafu illa nafsaka, ba wanda aka tilasta wa ya je yaki dole illa nafsaka, sai dai kai. Amma wa harribil mu'minina, ka kwaɗaitar da mu'mine ko akwai mai son aljanna ya bi ka. Amma kai dai an tilasta maka, aya ta nuna ko da manzon Allah ne ya tafi shi kaɗai, in ya tafi Allah zai masa yaki subhanahu wa ta'ala. Don haka amma wa harribil mu'minina, ka kwaɗaitar da mu'minai ko akwai mai son aljanna, in an samu to ya bi ka ya riƙa ka zai je samu wannan aljanna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru. In ma sun ki zuwa kai ku ta yaƙi, Allah ya ce asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru, nan kusa Allah zai kame hannayen kafirai, yaƙi ya ƙare. Ka fita kan yaƙi ya Rasulallah, amma ka kwaɗaitar da mun zai ga mai son aljanna ya bi ka. Don haka ka tafi ka je kan yaƙin nan. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'san. In dai yaƙi ne ai ba kai Allah ba. In dai tsananin yaƙi ne Allah ya ce ba kai shi ba fa shi wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. In dai a ɗaure mutum ya rasa gaba ya rasa baya a masa ɗauri hukumi, jama'a ba kai Allah ba. Ai wala yuthiqu wasaqahu. A duk duniya Allah ya ce sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu wanda ya iya ɗauri irin ɗaurin Allah. Idan Allah ya sa mutum shi ba za ka ga igiyar ba. Eh, ba wannan da za ka ga an ko an ɗaure ka a tirke ko a bol. Shi Allah ba a ganin igiyar, amma maza suna na zaune ba inda za su je, Allah ya ɗaure su sai da igiya. A dai ba iya ɗauri ba kenan. Ina Allah ya ce wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Yace man yashfa.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها. ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها.
Yace mana.
وكان الله على كل شيء مقيتا.
Wa musulmi mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an gama faɗaitarwa da yaƙi, ga kuma wani yaƙi. Yace man yashfa shafa'atan hasanatan, duk wanda yayi ceto, ceto mai kyau, kaji daga nan duniya kenan, ba fa a lahira ake magana ba. Ai menene wannan? Wanda ya assasa wani abu wanda yake mai kyau na addinin musulunci, a ko ya tafi lahira kar ya damu, ya kulla huko nasibun minha, za a riƙa yanko masa iya kason ladansa ana bashi. Wannan alƙawari ne na Allah. Duk wanda ya kafa wani abu wanda musulunci ne zai yi gaba kuma ya mutu ya bar shi ake magana, to ya kulla hu nasibun minha, za a riƙa bashi kamasho. Ya ƙwarai da gaske za a bashi kamasho. Duk wanda ya aikata wannan abubuwa yana da kamasho, kamar yadda duk wanda ya yi sallah a duniya annabi Muhammad yana da kamasho. Qur'ani ya gaya mana aure ku dan uwa musulmi. Man yashfa'a, duk wanda ya kafa wani abu hasanatan mai kyawu ya bar shi a nan duniya, ya kullahu nasibun minha.
Zai samu yankin lada da za a riƙa bashi daga wannan abun da ya kafa in ɗan uwa musulmi. Wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan, inda za ka gane kafawa ne. Nan ma sai a ce wanda duk ya ceto mummunan ceto, ashe ya kafa mummunan abu ya tafi ya bar shi. Wanda zai tafi ko yana lahira ana ta yankawa Allah sabo, a shi ma ba za a bar shi ba in ji Allah. Ya kullahu kiflu, sai Allah ya kira shi kiflu, yankin musifa. Yana da yankin musifa da za a riƙa bashi na kamasu min ha daga abun da ya kafa mara kyan nan. Jama'a da kun ji ba? Eh, wanda ya kafa abu mai kyau ya tafi, to Allah zai riƙa bashi lada. Wanda ya kafa mummuna abu ya tafi, Allah zai riƙa bashi yankin azaba. Ana aje masa sai ranar ya je, ko kuma in ma yana son da aka kai masa. Wannan abubuwa guda biyu duka gaba ɗaya Allah ya alƙawari zai saka wa masu shi ko suna lahira. Kullu minha wa kana Allah, lalle Allah ya kasance ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai, muqita, wanda ya masa lokaci. Yan kwa musulmi, kowane abu Allah ya masa lokaci, kuma kowane abu Allah yake iko da shi. Sai ya ce:
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Dan uwa musulmi, Qur'ani kuma suratul Nisa'i ta dawo da mu cikin zamantakewa. Allah ya ce wa idza huyitu, in an gaishe ku, ai idan an gaishe ku, bi tahiyyatin, da wata irin gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, ko ku mai da wannan gaisuwar da wacce ta fi waccan kyau, aw rudduha, ko ku mayar kwatankwacin wacce aka muku. Yan ba musulmi, kun ji, in kuna da wani bishiya, wani ya zo ya same ku, barka ku ne, ka ce ku ce barka ne. Ni ƙwarai ku zama eh ku ce barka ne, kaga bai san yadda ake gaisuwa ba. To wani ya ce barka ne, ka ce kuma alaikum salam. Don haka sai Allah ya kawo da ni kira don gaisuwa iri iri ne. Wasu ba su san yadda za su yi gaisuwar addinin musulunci ba, ko ba ka ba? Yana shigo da ce barkan ku dai, sai ku ce barka dai. Ni ƙwarai da gaske. Amma in mutum ya same ku ce assalamu alaikum, ya za ku ce? Sai ku ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, don haka idan an gaishe ku da wata irin gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, ku mai da wacce ta fi ta kyau, aw rudduha, ko ku mai da iya kwatankwacin wanda aka muku. Yan uwa musulmi, shine aw rudduha. Yace inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, lalle Allah mai lissafin dukkan komi ne. Allah ya kasance mai hisabi ne. Wannan abun ma da kuka yi akwai lada a ciki, Allah zai muku sakamako da shi. Don haka gaisuwa ta addinin musulunci irin ta ne ake ce assalamu alaikum, a ce wa alaikum assalam. Ashe kenan an ce assalamu alaikum lada ake samu, wanda ya ce wa alaikum assalam shi ma lada yake samu. Allah zai yi hisabi kuma zai ba kowa sakamakonsa daga ciki. Eh, lokaci yayi to a sai mu dakata a nan. Eh, ka tuna ne ba ko shi kenan ko shi kenan sai mu dakata. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu. Abinda muka faɗa da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ya Ubangiji ka tara mu a cikin ladan kuma ka ba mu ikon aiki da shi. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Allah Ubangiji ya zaunar da wannan ƙasa ta mu Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da wannan jihohi namu lafiya, ya kare mu bala'in yaƙi, ya kare mu bala'in yunwa da dukkan sauran ƙasashen musulmi. Allah Ubangiji ya zaunar da jihohin mu lafiya. Allah ya ba mu lafiyar jikunan mu albarka Alƙur'ani. Wanda duk ba su da lafiya, suna asibiti ko suna gida a kwance ko ana tafiya da shi, Allah muna roƙon ka ka yaye mana wannan cututtuka. Allah ka yaye mana wannan cututtuka. Wata ƴar uwa kuma da aka kai ta asibiti ana sa rai za a mata aiki, muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa a dace wajen aikin nasa. Allah Ubangiji ya ba ta lafiya. Allah ya sa a dace, Allah ya sa a dace albarka Alƙur'ani. Allah kuma ya tashi kafaɗanta albarka Alƙur'ani. Dukkan marasa lafiya suna asibiti ko a gida, Allah Ubangiji ya yaye mana albarka Alƙur'ani. Allah ya samu gama lafiya. To ya wajen Alhaji Usman ba wani abin nan, ita ma za a mata aiki ranar Monday ne ko? To ita ma Allah Ubangiji ya sa a dace, Allah sa a ci nasarar aiki albarka Alƙur'ani. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.